أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, da fata an tashi lafiya. Na so yin rubutu, sai na ga rubutun zai tsayi kuma zai ba wa mutane wahala wajen karatu, sai na ce to bari na yi abin da yake da alaƙa da video voice akan wata matsala da take tafiya take dawowa cikin 'yan kwanakin nan, wanda in ke ganin ina da ta cewa kan wani abu da ya kamata a ɗan ƙara wayar da kawunan 'yan uwa su fahimci wasu abubuwa cikin wasu abubuwa da suke tafiya tsakanin jagorori, musamman cikin wasu abubuwa da ake ganin ya kamata a ce jagorori sun yi magana ko sun yi wasu abubuwa, amma ake ganin saɓanin hakan. Na farko, na san duk yadda zan yi bayani ba zan tsira daga zargi ba, ba zan tsira daga wannan ba. To kafin ma ka yi zargin ka ko ka yi zagi ko ka yi waye, duk na yafe maka. Duk abin da za ka faɗa wani saɓani ko na cin kuma menene, kafin ma ka yi na yafe. Abin da ke so in bayi zuwa gare shi ne, da yawa na ga wasu daga 'yan uwa suna ta bayanai cewa me yasa tun da wannan abubuwa na Sheikh Maulana Sani Khalifa ya faru ba a ji Khalifan Tijjaniya mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi ya fito ya magana ba, ko wasu abubuwa makamanta haka. Wato abin da nake son bayi kai tsaye zuwa gare shi shine ya kamata mutane su dinga gane wani abu. Wato abin da ya kamata mu gane shine ni da kai, wancan da wancan, da babu wani matsayi ko wani mukami ko wani rawani a kanmu, abin da za mu faɗa, abin da za mu bayyana, irin salon da za mu yi amfani da shi wajen bayyana abin da za mu faɗa ko abin da za mu bayyana. Misali, za ka iya fitowa yau ka soki Tinubu, ni ma zan iya fitowa in soki Tinubu, in soki tsarin jagorancinsa, ni da kai duka mu kwana lafiya, ba abin da zai faru da mu. Saboda me? Saboda maganar mu yana takaita ne da irin iya matsayin mu, kuma tasirinsa yana takaita ne ga iya irin waɗanda suke bibiyan mu. Amma idan aka ce maka wanda yake jagora ne cikin al'umma kuma yake da wani rawani, to fa zancensa da matsayin zancensa ba irin zance na da naka ba ne, ba kuma irin matsayin zance na da irin zancenka ba ne. Kuma irin matakin da ko kuma irin sakamakon da zancensa zai haifar ba irin sakamakon da zance na da zancenka zai haifar ba ne. Sannan kuma irin matakin da za a ɗauka akan zancensa ba irin wanda za a ɗauka akan zance na da naka ba ne. Abin da nake so in bayi zuwa gare shi kai tsaye shine jagorori wani lokaci sukan yi amfani da wasu hanyoyi wanda suke a isar da wasu ababe wanda yake ba da tasiri saɓanin irin hanyoyin da mu muke bi muke yi, wanda da a ce su za su yi irin hanyoyin da muke bi, to wala'alla za su kwan cikin matsala, a yayin da kuma mu za mu yi mu je mu kwanta mu yi bacci muna munshari. Farko farkon faruwar waƙiyar Maulana Khalifa, mun ga wasu 'yan uwa suna ta rubuce-rubuce a nan kafafe suna cewa me yasa cikin waɗanda ba su fito sun yi magana ba an lissafo har da Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari, lokacin an ce shi ma bai fito ya magana ba. To amma ƙarshe da ya fito ya magantun, sai aka gane cewa idan da a ce magana shine zai kawo matsala, abu na maslaha ga Maulana Sheikh Sani Khalifa, to da magana masu magana bai kai ba. Amma kuma gashi shi sun yi zama da manya, sun yi waye, amma bai taɓa fitowa ya ce uffan dan ya bayyana abubuwan da suka yi ba. Alhali wannan abin da suka yi din shine mafi bayar da a'ala, kuma shine mafi samar da tasiri fiye da surutun masu surutu, zancen masu surutu, zancen masu magana. Yanzu misali, shi abin da ake mu fara gane wani abu guda ɗaya. Shi fa duk wanda aka ce maka jagora ne a cikin al'umma wanda yake da wani irin rawani, to idan yayi magana akan wani abu, to wannan maganan yana ba da wani irin tasiri kuma zai iya ba da wani outcomes saɓanin abin da muke tunani. Abin da ake zargin Maulana Sheikh Sani Khalifa da sauran waɗanda suke tare da shi abu ne wanda idan ake zargi, tunda yana babi na zargi, abu ne wanda yake babi kamar na treason, abin da ake kira kamar cin amanan ƙasa. Duk da mu, ni da kai mun sani shi ya faɗa ne cikin ibtila'i ba da sanin sa ba, da abin nan ɗinsa ba, kuma insha Allah kotu za ta tabbatar da haka, ma'ana tabbatar da sa abin nan ɗinsa ya faɗa cikin Ainihin abu ne cikin ibtila'i da sauransu. Muna roƙon Allah, Allah zai taimake mu kuma hakan zai bayyana. Amma fa duk wani wanda yake jagora, idan ka cire malamin addini wanda shi dama ba appointment ɗin aka yi ba kuma ba wani minna a kansa, ma'ana babu wani wanda yake ruling a kansa, to in ya fito yi magana akan wannan abin, to matakin da zai bayi zuwa gare shi cikin wannan zancen ko irin sakamakon da wannan zancen zai haifar ya bambanta da kai ya sayyadi ko sayyida ko maulana ko kuma wani ya sheik ko kuma wani abubuwa makamanta. Kai zancen da zaka fito kai akan lamarin Sheikh Sani Khalifa ko rubutun da zaka yi ya bambanta da a ce wani daga cikin wanda yake da mukamai zai fito yayi. Saboda na farko, idan ya fito yi magana akai, abin da zai bayi zuwa gare shi shine gwamnatin ƙasa ta fara zargin sa, ah, anya to shi ma wannan bayi da goyon baya a cikin ƙoƙarin kifar da gwamnatinmu, tun da gashi yana goyon bayan wanda ake zargi yana cikin waɗanda ake kaza kaza kaza. Ka tsaya kai, mu dinga yin wani abubuwa da lissafi da wani abubuwa na common sense kawai mu dinga yi. Akwai abubuwan da ba sai wani ya gaya mana ba, mu da kan kanmu ya kamata mu dinga tunani akan akwai abubuwan da kai da ganin ka kawai ka san bai dace wani. Bari ba ku wani misali, bari ba da wani misali. A cikin wannan abubuwa da suke ta faruwa na maganan genocide da waye da sauransu, ya fi kusan shekara 4 wasu daga sashen waɗanda suke a makwabtanmu na addini suna ɗaukan takardu kala-kala suna zuwa da shi London wajen abin nan Birmingham ne kuma ne akwai wata babbar majalisa ta Ingila. Ana zuwa da ainihin rubutu cewa gashi ana yi wa Kiristoci genocide a Najeriya, ana kashe su, ana yin waye-waye da sauransu. Kasan cewa a wannan lokacin wannan wakilan mutanen suna haɗa kusan mutum sama da 50 za su je, amma arewacin Najeriya ɓangaren musulmai babu mutum ɗaya da yake zuwa yake defending ɗinsu sai mutum biyu. Mutum ɗaya shine Audu Bulama Bukarti, shine ya ɗauki lokaci yake zuwa. To sai Audu Bulama Bukarti ya ga yana zuwa, yana zuwa, yana za su je su ce ai gashi ana kashe musulmi, ana kashe kiristoci, ana tada abin nan cocina, ana kashe, ana yi matan su fyaɗe, ana yin waye waye. Sai zamanto a ɓangaren musulmi babu mutum guda ɗaya da yake zuwa yake kare musulmi akan cewa wannan abin da ake yi ba akan waɗancan mutane kaɗai takaita ba, abu ne wanda ya shafi kowa. Sai Audu Bulama Bukarti yake gaya wa ainihin Halifa Sunusi da yake lokacin suna karatu tare, yake ce masa, kaga kaga abin da yake faruwa fa. Take Halifa ya naɗa kwamiti na mutane profesoci kusan mutum kusan sama da biyar a yanda yake faɗa, wanda ƙwararru ne na fannoni mabambanta. Duk zaman da za a yi a London shi yake ɗaukan nauyin su su je su yi wannan abin, a je a zauna. Idan waɗancan suka kawo takardu cewa gashi ana wa kiristoci genocide a Najeriya, musulmi ne suke kashe su, ya kamata a kawo musulmi hari da sauransu, su kuma waɗannan wanda Halifa ya ɗauka su ce a'a, ba haka ba ne, ga evidence lokaci kaza da kaza. Amma ni da kai mun taɓa ji cewa Halifa Sunusi ya yi wannan abin? Kaga idan ya huto wani ya zo ya ji labarin cewa ga abin da yake yi, na farko za a yaƙe shi a siyasance, na biyu za a yi ta ƙoƙarin kutungula gare shi. Amma kuma gashi yana yayi wani ƙoƙari ya kare wa al'ummar musulmi da kare Allah cikin wani abu da aka so a kitsa musu na makirci. To abin da nake so mu bayi zuwa gare shi, nake so yan uwa su gane shi ne, duk wanda yake jagora, irin hanyar da yake bi, irin salon da yake bi, irin uslubin da yake bi wajen ƙoƙarin gusar da wani abu ko kuma ƙoƙarin yaƙi da wani abu ko kuma ƙoƙarin nuna adawarsa ga wani abu ya bambanta da irin hanyar da ni da kai muke bi. Kai, kamar yadda nake faɗa da farko, ni da kai za mu iya fitowa mu soki duk wani tsari da gwamnati ta zo da shi, mu ma soki Tinubu, mu ambaci ne mu soka, ni da kai mu kwana lafiya, ba abin da zai faru da mu. Amma fa yanzu mutum wanda yake kamar Halifa Sunusi, kaga fanninsa ne abin da yake da alaƙa da tattalin arziki. Idan ya fito ya magana a wannan fannin misali, ko da a ce gaskiya faɗa kan gwamnati, amma ya zamanto gaskiyar ba ta favorin ɗin gwamnati, to sai yana ta taka tsantsan. Ƙarshe haka jaridu za su ɗauki maganan su juya ma'anar maganan, su ce ai gashi ya ce gwamnatin Tinubu ta kasa ɗabbaka komai, ta kasa komai. Ƙarshe kuma mene? Ƙarshe a fara harar abin da yake na kujerarsa, abin da ya faru da shi da farko kenan. Kai kana ganin dalilin da yasa da farko aka soke shi saboda duk dalilan da aka ambata ne na wanda aka yi amfani da su duka menene? In aka je wajen taro yana gaya wa shugabanni gaskiya akan kaza da kaza da kaza, sai zama to nan gaskiyar da yake faɗa musu yana fusata su. Ƙarshe suka yi amfani da damar su, suka shirya masa manaƙisa da kutungwila, suka yi abin da suka yi. Saboda haka abin da nake so ƴan uwa mu gane shine hanyar da ni da kai muke bi wajen ƙoƙarin gusar da wata matsala ba irinta shugabanni suke bi wajen gusarwa ba.
Shi wala Allah yanzu yana ta ƙoƙari wajen initiating da negotiating ɗin wasu jagorori ta ƙarƙashin ƙasa, wasu manya ta ƙarƙashin ƙasa, akan yadda za a yi a samu wannan matsalar. Idan ya fito ya bayyana cewa ga abin da yake yi, ko wani nashi makusancinsa ya fito ya bayyana cewa ga abin da yake na ƙoƙarin case ɗin Sheikh Sani Khalifa, to wannan abin zai bayu issue zuwa gare shi a matsayin na jagoran al'umma, cewa yana goyon bayan abin da ake zargin Sheikh Sani Khalifa da shi. Wannan abin kuma shine juyin mulki, wanda kuma wannan abin zai bayu zuwa ga cin amana ƙasa. Abin zai faɗaɗa daga Sheikh Sani Khalifa zuwa gare shi, zuwa ga duk wani wanda yake da alaka da shi. To da Allah mu dinga amfani da wasu irin abubuwa na common sense. Akwai abubuwan da ma ba sai wani ya gaya mana ba, mu da kanmu ya kamata mu gane cikin wayewa. Yanzu lokacin da yan uwa suka fara zargin ai Maulana Halifa Professor Ibrahim Makari shi ma gashi limami ne na ƙasa, amma ya fito ya ki fitowa ya magana duk da gashi abin da ya faru da Sheikh Sani Khalifa. Haka mutane suka yi ta rubuce-rubuce suna ta suka, amma ƙarshe da ya fito ya maganan sai aka gane cewa ashe fa ƙoƙarin da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa ya fi surutun da masu surutu suke, ya fi yayatawan da masu yayatawa suke. Saboda shi ya yi ta ƙoƙari ya zauna da duk wanda ya kamata a zauna da shi ta ƙoƙarin ganin an kuɓutar da wannan jagora. Saboda haka ba ladabi ba ne, ba biyayya ba ne, kuma ba abu ba ne wanda ya dace da tsarinmu a ce wani ya zo ya dinga ƙoƙarin nuna wa jagorori yatsa cewa wai ba sa ƙoƙari, ko kuma tunda abu kaza ya faru sun yi shiru ba su yi magana ba. Ka fara gane cewa fa kai matsayinka daban, su nasu matsayin daban. Matsayin zancenka da tasirin irin zancenka zai haifar ya bambanta da irin tasiri da matsayin da zancen zai haifar. Ina ta faɗa ina nanatawa, yanzu kai zaka iya fitowa ka soki gwamnatin Tinubu ka ce abu kaza bata yi ba, kaza ɗin nan bata yi ba, kuma wallahi ka kwana lafiya. Amma yau ko ciyaman aka baka ko kansila aka baka na wata karamar hukuma ko na ta gunduma cin unguwa, kuma ya zamanto kana cikin jam'iyya mai mulki, ka fito ka soki gwamnatin Tinubu, to wallahi daga lokacin da ka soke shi abin zai shafe ka. Zaka ga query a wajen ciyaman. Ciyaman idan bai ɗauki mataki a wajen ka ba, a kanka ba, zai ga query daga wajen kwamishina ko daga wajen gwamna na jihar da yake. Kun manta lokacin da a Kano wani mai hadimin gwamna ya fito ya soki wani abu na gwamnatin Buhari, take aka cire shi, take aka cire shi. Wani something dawis ne ko dan sarauniya ne ko mai something like that, ya fito kawai wani abu yayi na gwamnatin Buhari da aka yi, ya fito ya nuna wani abin shi bai ba, bai masa daɗi ba, ko kuma wani abu da ya faɗa na da yake bayuwa zuwa ga saɓanin abin da yake na abin da gwamnati take so, take aka cire shi saboda ana ganin zai iya jawo gwamnati matsala. To saboda haka ya kamata mu samu wayewa a wasu abubuwan. Ni da kai ya sayyadi, za ka iya fitowa yanzu ka ce gwamnatin Tinubu tana riƙe da Maulana Halifa, wannan zalunci ne, wannan cin mutunci ne, wannan waye. Wannan maganan yana takaituwa ne da iya matsayinka kai da kai maganan da kuma waɗanda suke bibiyan ka, kuma outcome ɗin da zai bayar ba zai bayar da wani outcome ga matsala ga kanka ba. Za ka iya kwantawa ka yi bacci cikin munshari. Amma yanzu misali da Maulana Halifa a matsayinsa wanda yake influential a mataki na duniya, wanda in ya zance ba wai Najeriya ce take saurara ba, duniya ce take saurara, kuma duniya ce take hukunci akan maganan. In ya fito ya magana kwatankwacin wannan wanda kai din, zai tada hazo, kuma hazan da zai iya bayuwa zuwa ga taɓa alfarmarsa, hazan da zai iya bayuwa zuwa ga zarginsa da alaƙa da abin da ake zargin Halifa da shi. Saboda haka ya kamata ya zamanto muna da wasu wayewa, muna da wasu fahimta cikin wasu abubuwan ba tare ma da wasu sun zo sun ce mana cewa gashi kaza kaza ba. Kuma kamar yadda nake faɗa nake nanatawa, su jagorori hanyar da suke bi wajen magance wata matsala ko kuma ƙoƙarin gusar da wata matsala ba irin wannan hanyar da mu muke bi ba ne. Wala Allah su sukan yi ƙoƙari su ga sun zaunar da shehi ne a khalifa wani da wani da wani, to ku je ku jibanci lamari kaza, duk sanda za a yi zaman kotu ku je, ko kuma wani da wani ku je ku ga lauya kaza, wani da wani ku je ku ga alƙali kaza. Sun ɗauki ɗawainiyar wasu abubuwa wanda kai da a ce za a sa ka cin wannan abin, a ce ka kashe kuɗin mota kawai, kuɗin motar da za a yi jigilan wannan abin, ba za ka iya ba. To amma saboda me su suna yin abin cikin sirri, ba sun fito sun bayyana ba, kai tsammanin kai da kake fitowa Facebook kake magana ko kake yayata kamar kafi su yi ma, kamar kafi su ƙoƙari, alhali kuma su suna yin wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda kai kuma baka san da shi ba, kuma wanda su da za su bayyana wani abin da suke na ƙarƙashin ƙasa zai zama matsala ga kansu, kuma za a zarge su saɓanin haka. Kamar yadda ba da misali da farko, an rubuta petition kala-kala waɗanda suke manya-manya jigajigai daga ɓangaren Kiristoci suna kaiwa babbar ainihin fada ta United Kingdom, wato Ingila. Ana ta rubuta petition cewa gashi ana kisan kiyashi ga al'ummar Kirista a Najeriya, gashi nan kaza kaza kaza, ana ta rubutawa ana kaiwa. Tsawon lokaci aka ɗauka ana kaiwa, tun ma kafin Trump da waye da sauransu da sauran gidauniyoyi su to su dinga magana.
Ina sauraron shirin Fashin Baki wata rana, sai Audu Bulama Bukarti yake cewa duk sanda aka yi wannan abin, shine yake zuwa daga ɓangaren musulmin Najeriya, haka kawai sa kansa yake zuwa yake ƙoƙari yana defending din musulmi, yana cewa wannan abin da yake faruwa fa ba fa wai ya takaita ga kiristoci ba ne, adadin waɗanda ake kashewa na musulmi ya fi adadin wanda ake kashewa na kiristoci ya fi adadin. Yake ta bayani, yake ta ƙoƙarin tusar da su, yana ta ƙoƙarin na ba da su. Wata ran sun haɗu da Halifa Sunusi a class da yake suna tare da shi, sai yake karanta masa, yake cewa kaji kaji fa abin da yake ta faruwa, ga irin adadin petition da ake kawo, ana ta cewa ana kisan kiyashi ga musulmi, ya kamata a zo a yaƙi musulmin na arewacin Najeriya. Da ya ga Halifa Sunusi, sai Halifa Sunusi to shikenan, take ya ɗauki nauyin wasu profesoshi daga arewacin Najeriya ba tare da an ambaci sunayensu ba, suke zuwa duk sanda za a yi wannan zaman. Idan aka je da wannan manakisar cewa gashi musulman arewacin Najeriya suna kashe kiristoci, su kuma wannan za su fito su yi bayani a fayyace cewa gashi kaza kaza. Wallahi tallahi wannan bayanin na ji shi ne wata rana ina sauraron Fashin Baki, Audu Bulama Bukarti yake faɗa, yake cewa gashi abin da Halifa Sunusi. To amma kaga ni da kai ba mu san wannan abin da yake faruwa ba, kuma shi bai taɓa hutuwa ya ce ga abin da yake yi ba, kuma gashi al'ummar musulman arewacin Najeriya duka yake bawa kariya. Saboda mene? Saboda idan aka tashi yakar su, duka al'umma za zo a yaƙa. To amma kaga yanzu idan da zai fito ya ce ga abin da yake yi, na farko za a fito a yaƙe shi shi a karan kansa cewa ai yana goyon bayan abin da ake na genocide, za a juya ma'anar abin da yake yi. Abin da yake so mutane mu gane cewa yanzu misali duk wani wanda yake wani shehi ne ko wani jagora ne ko kai ya sayyadi da baka da wani appointment, da baka da wani mukami na gwamnati, ko kuma gwamnati bata da iko a kanka, kana da dama, kana da iko ka fito kai duk wani magana da yake da alaka da wani abu, kuma ba tare da wani ya harare ka ba, ba tare da wani ya musguna ma da gwamnati, saboda an san kai zancen ka matsayinsa yana iyakantuwa ne ga iya adadin matsayinka da kuma mukaminka cikin al'umma. To amma fa shi fa wanda yake jagora ne a cikin al'umma, kuma gwamnati take da wani minna a kansa, kuma zancensa yake da tasiri a duniya, ko da gaskiya ya faɗa akan abin da yake da alaƙa da fanninsa, idan gaskiya muke so, ko ni da kai zaka ce kada yi magana akan abu kaza, saboda maganan nan zai iya haifar masa da wani matsalar da kai ba zai iya haifar maka ba, kuma tasirin da zancen zai bayar zuwa ga abin da za a ƙoƙarin a dakusar da shi, ko a ƙoƙarin karya shi, ko a ƙoƙarin ɗaura masa wani liƙi na cewa ai yana goyon bayan juyin mulkin da aka yi, ko kuma yana ai da hannunsa ma a ciki ko waye. Ka duba fa lokacin da Maulana Prof ya fito yake cewa duk waɗanda aka je aka samu a cikin ofis ɗinsa akan wannan lamari na Maulana Halifa, zai ce wallahi mu mun sani Halifa bai da hannu a cikin wannan lamarin, kawai tsotsi ne faɗa masa. Amma ba za su iya fitowa su yi wa shugaban ƙasa magana ba, saboda duk mutumin da ya fito yi wa shugaban ƙasa magana akan lamarin nan, to ƙarshe za a iya zargin sa da cewa shi ma fa yana goyon bayan wannan abin ko kuma da hannunsa a ciki. Yasa akwai da yawa waɗanda da danginsa a cikin abin, ma'ana irin janar janar na sojoji, akwai wanda da yawa da danginsu da 'yan uwansu da sauransu a ciki, amma ba kowa ne iya fitowa ya magana akai ba, saboda idan mutum ya fito ya magana, akwai sarakunan da wasu ma daga cikin janar din suna da alaka da su, akwai manyan ministoci ko tsohon ministoci ko manyan 'yan siyasa wasu wanda abin ya ritsa da su ko wanda aka kama a ciki, 'yan uwansu ne, danginsu ne, amma sun fito sun ki fitowa su yi magana. Saboda me? Idan suka fito suka yi magana, duk zargin da aka musu ya zauna. To kuma ya kamata mu dinga ganewa gwargwadon matsayinka, gwargwadon mukaminka, gwargwadon darajar cikin al'umma, gwargwadon irin outcome da zancenka zai bayar, ma'ana gwargwadon irin yadda za a fuskanci magananka, kuma gwargwadon irin yadda za a ƙoƙarin dakusar da kai. Saboda haka mu daina ƙoƙarin nuna jagorori yatsa kawai don wasu abubuwa na adawa ko wasu abubuwa na saɓani ko wasu abubuwa na wannan. Mu dinga gane cewa huruminmu daban, huruminsu daban. Su irin hanyar da suke bi suke ɗaukan mataki ya bambanta da irin hanyar da ni da kai muke ɗauka. Saboda hanyar da ni da kai muke bi muke ɗauka, idan ya zamanto shine daidai a irin mahangar mu, shine maslaha irin mahangar mu, to su kuma irin nasu mahangar ko kuma irin matsayin su zai iya zama guba a gare su. Ina ta faɗa, ina nanatawa, ni da kai za mu iya fitowa mu soki Tinubu, ni da kai za mu iya fitowa mu soki wani tsari na gwamnatinsa, ni da kai za mu iya fitowa mu soki duk wani wanda yake jagorori. Saboda me? Mu a layman ne, 'yan ƙasa, wanda ko da me muka aikata, wala Allah ma ko da abin da za a yi mana dai, su kansu wanda za su yi mana din za su iya gane cewa ai kawai mun faɗa ne, wala Allah saboda frustration ko kuma saboda waye, kuma outcome ɗin da zai bayar wata jarida ba za ta naɗa ba, wata newspaper ba ta naɗa ba, wasu abubuwa duk ba za su naɗa, balle ma zancen ya bayar da wani tasirin da zai bayar. Kuma ba za a zubi maganan a mataki na duniya ba, balle a ce a wannan zance zai bayar da wata matsala ba. Amma yanzu misali, kaddara kawai, kaddara ka ba da misali, A ce yau Halifa ya fito ya ce gwamnatin Najeriya tana zaluntar ɗaya daga cikin jagororinmu, kuma ɗaya daga cikin halifofinmu, ɗaya daga cikin malamanmu na ɗariƙar Tijjaniya, kuma wannan al'amarin yana gaban kotu. To, dan Allah ka yi adalci. Na farko, fadar shugaban ƙasa za ta fito ta ce a wannan yana goyon bayan abin da aka yake da alaƙa da ake zargi yake da alaƙa da cin amanar ƙasa. Na ɗaya kenan. Ɓangaren jami'an tsaro za su fito su ce wani basarake daga cikin arewacin Najeriya shi ma yana daga cikin wanda ake zargi da cewa yana goyon bayan wannan al'amari. Ba kuma ina nuna cewa fa abin da shi Maulana Halifa ake zargi da ya tabbata ba. Ba kuma ina nufin cewa wani ko wasu su yi gudun ƙoƙarin nuna masa solidarity saboda gudun abin da zai faru da shi ba. A'a, kowane al'amari akwai maslaha, akwai diplomasiya. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zamanto za a zo batu na sulhu Hudaybiya, sai na Ali ya rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka, amma mutanen Makka su nemi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke abin nan, a soke sunan Annabi. Su ba su yarda cewa man Annabi ba ne, kawai dai tsakanin Muhammadu da mutanen Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali cewa ka soke wannan sunan manzo din. Sayyidina Ali ce ba zan iya ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunan da hannun da ya rubuta wannan ba zai rubuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karɓa alƙalami ya soke. Saboda mene? Saboda maslaha. Idan har saboda maslaha na diplomasiya mutanen Makka za su bujuro da sharaɗi cewa duk mutumin da daga garin Makka ya musulunta ya koma garin Madina za a dawo da shi, kuma duk mutumin da garin Madina ya yi da ya dawo garin Makka ba za a kuma yi da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan sharaɗi na diplomasiyan, duk da ya saba wa tsari na addinin, abin da tsari na abin da Allah ya zo da shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta saboda a zauna lafiya, saboda tsari na shugabanci. To ya kamata mu gane cewa ba duk abin da yake daidai a mahangar mu ba ne yake zama daidai a mahangar shugabanni. Ba duk abin da ni da kai za mu aikata ya zamanto daidai, ko kuma duk abin da wasu za su aikata ya zama daidai ba ne haka za mu tafi da shi. Akwai abin da wasu za su aikata a matsayinsu, a mukaminsu, haka ne, daidai ne, ba abin da zai faru da su don sun aikata. Amma akwai abin da a matsayi da mukami na shugabanni suka aikata, to shi zai abin zai iya bayuwa zuwa ga wani matsala gare su. Dole dole su zaɓi wani abin da zai zama wani option gare su, saɓanin irin abin da ni da kai muka zaɓa. Yanzu ni da kai za mu iya airing, mu yi online program akan labarin Maulana Halifa, mu yi ta kan gwamnati, mu yi ta sukan gwamnati, mu yi ta kira ga gwamnati. In za mu yi 24 hours muna magana, ba abin da hakan zai haifar. Amma da a ce Maulana Halifa Sunusi zai yi minti 2 ko minti 3 ya fito yin wannan zance akan wannan abin, wannan abin zai bayi zuwa ga wata matsala gare shi wanda ba zai bayi zuwa ga matsala gare mu ba. Saboda ma'ana ni da kai in za mu yi wannan abin, ba abin da zai faru. Amma idan shi ne zai aikata, to zai zamanto ya haifu zuwa ga wani matsala gare shi. To ya kamata mu dinga lura da irin waɗannan abubuwan. Kuma hakan baya nuna cewa baya ɗaukan matsayi ko mataki a wasu matsalolin ko ta wasu ɓangarorin. Kwatankwacin abin da yayi da yake ɗaukan mutane suke zuwa suke ta kare maslahar al'ummar musulman arewacin Najeriya a majalisar Ingila ba tare da ni da kai mun sani ba, kuma ba tare da kuma idan ya bayyana zai zama matsala gare shi ta hanyar cewa shi ma yana goyon bayan abin da yake faruwa na genocide ɗin da suke cewa ana yi. Kaga bai fito ya bayyana ma balle su fito abin nan, amma kuma ya aikata abin da yake kashe miliyoyin kuɗaɗe ake zuwa ake yin wannan abin ba tare da ni da kai mun sani ba, muna baccin mu, amma yake ƙoƙarin yin wannan abin. To haka zalika lalle ni da kai mu kyauta masa zato cewa a wannan issue ɗin da yake faruwa, lallai yana ɗaukan wani mataki ta ƙarƙashin ƙasa wanda kuma yake bada wani tasirin da wala Allah ni da kai ba zai ba da. Yanzu misali, El Rufa'i abokinsa ne, amininsa ne. Lokacin da abin da ya faru na Ganduje da ya fito ya tuɓe shi daga sarki, ya ɗauke shi ya kai ƙauyen loko da waye da sauransu, El Rufa'i ya je har inda yake ya same shi, ya ɗauke shi, ya nuna mai solidarity. Amma kaga shi yanzu ba zai iya fitowa yi wannan abun ba. Saboda me? Akwai wasu ababe da suka yi limiting ɗin shi, ya suka zama to limitation gare shi, saboda in ya aikata za a ce yana yaƙi da gwamnati, za a ce yana kaza kaza kaza, wanda kuma ƙarshe zai 'yan siyasa za su yi amfani da siyasar su, wannan mukami da shugabancin da yake tare da shi za a fito. Wani zai ce, a to ai kenan ya zaɓi shugabancinsa akan matsalar al'umma. To dan Allah, kai yanzu da kake wannan maganan, wala Allah kana da shago, wala Allah kana da gida, wala Allah kana, za ka yadda da wani Abu da zaka aikata wanda zai bayi zuwa ga wani ya zo ya ƙwace maka shago, ko wani ya zo ya ƙwace maka gida, ko wani ya zo ya ƙwace wani gonan da kuka gada a gidanku. To kai ma a matakinka baka yarda da cewa abin da ka gada na shagonka, ko abin da kake tafiyarwa na shagonka, ko abin da kake tafiyarwa na ko kuma gidanku, ko kuma waye, baka yarda wani ka aikata wani abin da wani zai zo ya ƙwace muku ba. To ina kuma ga wanda yake sarki basarake? To wani zai iya cewa to tunda haka ne, tunda ba zai iya bai ya ajiye rawanin Tijjaniya a wannan rawanin halifanci man, tunda ba zai iya bai barwa wanda suka za su iya. To ai kuma abin da yake yi, tunda dai baka da yaƙini cewa irin hanyar da kai kake bi, na tabbata ba shi yake bi ba, tunda dai gashi ya tabbata a ɗaya daga cikin wanda suke sanannu a media da bakin sa ya fito ya ambata cewa ga irin abin da ya fito yake yi na kare al'ummar musulman Najeriya ba tare da al'ummar sun sani ba. Yana ɗaukan wasu zakakurai suna zuwa a wancan lokacin da su wasu daga manya daga kiristoci suke ta ƙoƙarin rubuta articles, suna zuwa suna gabatarwa majalisar tsaro da sauransu na Ingila ga irin kisan kiyashi da ake musulmi, shi kuma yake ɗaukan mutane suke zuwa suna cewa ba haka abin yake ba, ga musulmi ma da ake kashewa, ga adadin wanda aka kashe a Maiduguri, ga wanda ake kashewa a Zamfara. To na tabbata tun da yawa al'ummar musulmi wannan solidarity ba tare da al'umma sun sani ba, to akan issue na halifa akwai abin da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa, wala Allah wanda tsakanin shi da jagorori ne kawai suka sani, wanda wala Allah da za a fito a bayyana, ni da kai mu sani, sauran al'umma su sani, zai bayi zuwa ga matsala gare shi. A kenan zaman sa halifan yana kare wani abu, yana mana wata matsala ta wata fuska. Ya kamata yan uwa mu gane cewa adawa, ƙiyayya ba ababe ne da suka kamata da mu ba, ababe ne da suka dace da mu ba. Mu da aka tarbiyance mu da zikirin Allah a dukkanin lokacinmu, safiya da maraice, zuciyarmu ke samun wanki. To ya kamata a ce ɗabi'unmu, halayenmu, tarbiyyarmu su bambanta da wasu saɓanin su. Irin hanyar da 'yan siyasa suke bi suke magana wajen sukan junansu, wajen yaƙusar junansu, wajen adawa ga junansu, wajen ƙoƙarin ainihin cin mutuncin junansu, ba irin hanyar da mu ya kamata mu dinga yi ba ne.